Yau kuma ya dace da wata rana wanda aka ce nasaran Najran, lokacin Annabi akwai su ƙasashe a Hijaz, mafaɗin duniya a wancan lokacin ba shine ne yanzu ba, inda ake da wani abu Saudi Arabia, Syria, Iraq, ba shine ba a wancan lokacin, ba shi ba ne. A lokacin akwai wata daula ta Masihiyawa, Kirista kenan, a cikin nan Hijaz ɗin. Mai Hijaz shine kamar Arabian Peninsula, tsakanin Yaman da Sham ɗin akwai daula kudu kaɗan da Madina, kuma daular lokacin su Kiristoci ne. Yanzu babu su, amma a da an yi, an taɓa yi, sunanta Najran. To lokacin su Najran ɗin, su nasaran Najran, wato Kiristocin Najran, Masihiyawa, suka wayansu tawaga nasu suka tafi Madina, garin Annabi, kuma aka ce suka sauka, suka shiga masallacinsa, suka kuma yi sallah irin nasu, kuma Annabi bai hana su. Sannan Annabi ya zo suka yi magana dangane da matsayin addininsa, yadda ya fahimci Isa Almasihu. Su kuma suka ce a ba haka yake ba a wurinsu. Su shi ya ce Isa Almasihu a halittan Allah ne kuma annabin Allah ne, an aiko shi da saƙo ya zuwa ga mutane. Daga baya aka canza, aka ce shi Ubangiji ne ko ɗan Ubangiji. Su kuma suka ce shi Ubangiji ne ko ɗan Ubangiji. To shikenan, kowa ne da ya tsaya a nasa ra'ayi. Aka ce to yanzu tunda mun san mun saba tsakaninmu, mu mun ce Isa kaza ne ko kun ce kaza ne, amma mun san ɗayan mu in daidai ne abin da yayi, ɗaya ba daidai ba. Ɗayan in ɗaya yana da gaskiya, ɗaya bai da gaskiya, saboda ba su zama gaskiya a lokaci guda ba. To amma Allah ya san waye mai gaskiya. To mu haɗu yanzu mu yi addu'a, mu ce to wanda yake akan gaskiya Allah ya tabbatar da shi, ya tarwatsa ɗaya. To sai suna so suka ce a kare hakan, a dai a sasanta dai, a sasanta dai. To a wani ruwa an ce ainihin wannan mu a wurin mu rana ce muhimmiya, saboda mene? A wannan ranar ne aka saukar da wata aya da ake ce mata ayan mubahala: قل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. To ainihin wannan aya ta sauka tana cewa in sun kiyarda da abin da kace, sun ja da kai, ka ce ku zo, mu zo da ƴaƴanmu, ku zo da ƴaƴanku, mu zo da matanmu, ku zo da matanmu, mu zo da kanmu, ku zo da kanku, mu haɗu mai addu'a, mu sa tsinuwan Allah akan makareci tsakaninmu. To sai aka ce shi su shugabannin Kirista ɗin akwai ɗaya yadda na karanta na ana cewa ma ɗaya shekaransa 120, shi sayid ɗinsu. Akwai sayid, akwai uskub, akwai mai kamar su uku ne manyan manyan nasu ne da title ɗinsa. To shi ɗayan shi sayid ɗin nasu shekaran shi 120 a duniya, kuma sun karanta Linjila daban-daban, har da littafin shi ɗan Annabi Adam. To sai suka ce da su, shi ke da su, idan ya zo tare da duk mutane da suka imani da shi, to ku yadda a yi wannan addu'a din. Amma in ya zo da mutanen da muka karanta sifofinsa a littafinmu, mutanen gidansa da ɗan uwansa da ƴarsa da ƴaƴan ƴar, to kar ku yadda a yi addu'a, don su mutane ne da muka karanta cewa an sun yi addu'a Allah yana karɓar addu'a, don a littafin su a gurin akwai. To shikenan, da su da manzo Allah ya zo da waɗannan mutane, ainihin ya zo da shi kansa da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, sai suka ce ba za mu ba batun ba watan addu'a yanzu dai, ka a sasanta, mu zauna lafiya da junanmu, kowa ya addininsa, amma za mu zauna da kai lafiya, mun yadda muna cikin ƙarƙashin authority ɗinka, za mu biya haraji, kuma za mu zauna lafiya, ba faɗa tsakaninmu. Sai aka sa hannu aka wani aka zauna lafiya da nasarar Najran. Waƙa wannan rana ce da ta nuna ainihin sasantawa tsakanin musulmi da Kirista. Har ma akwai ayan da take cewa da tajidanna aqraban nasu mawaddata lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Yace zaka ga wanda suka fi kusa da son mu'mine, wato musulmi, nace musulmi za ka gane, zaka wanda suka fi kusa da son musulmi su ne wanda suka ce mu Kirista. Yace so Allah ta'ala ce saboda a cikin su akwai malamai.
Akwai masu ilimi kuma su ba su da girman kai. Wannan yabo ne ga al'umma Kiristoci, su cikinsu akwai masu ilimi kuma ba su da girman kai, shi yasa su suka fi kusa da son musulmi. To na san akwai wani abu da wa'insu abubuwan da wannan ba shine muhallin su batun da wani lokacin muna magana taron Kirista da musulmi ma yi wannan. Amma na sa akwai wa'insu ayoyin da wa'insu suka musu fassara wani iri. Alal misali, akwai "La tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya". Na taɓa ganin wani fassara da wani rubuta da Ingilishi, ya ce "Do not take Jews and Christians as friends." Sai ya ce to ai addinin ku ya ce kar ku ɗauki kowa matsayin aboki. To san ba abin da ayan shi kuskure ne ma a fassara shi da friend, ba friend da yake nufi ba. A lokacin su akwai yaƙe-yaƙe, akwai ƙasashe, akwai ƙasan Haibar da Fadak, su Jews ne. Akwai Najran da waɗansu ƙasashe, su kuma Christians ne. Akwai kuma su musulmi a Madina, akwai kuma Ƙuraishawa masu bautan gumaka. To lokacin da ake wannan yaƙe-yaƙe, su Ƙuraishawa sai suka haɗu da Kiristoci da Yahudu, suka haɗa kai against Annabi. To sai aka ce wannan aya ba friend ne, ma'ana tana magana a wannan wad'in ne, tana cewa kar ku ɗauke su ally. Da an ce ally to rabin oke kamar allies a war. Ba kar ku ɗauki, ma'ana kar ku ɗauki mutanen Fadak da Haibar da kuma Najran a matsayin allies ɗinku, domin su da are allies one another, not friend. Ana wasa ga Fasto Yohana Buru, aboki nan, ko da ke shi ya ce wani mai gidansa ne. Amma ko kaɗan su wannan wrong fassara ne kawai, situation ne na wannan lokacin tsakanin ƙasa da ƙasa. Yanzu kamar yadda ka gwamnati aka an yaƙi aka ce allied forces ko wa'annan sun haɗu da waɗannan, to kar ku ɗauke su ally, saboda zai a idan mutum yana ally da enemy ɗinka, don lokacin su Quraysh, mutanen Makka, su da against the Prophet in Madina, suna kawo masa yaƙi. Sai ya zama su Fadak da Haibar, ƙasashen Yahudu, da Najran sun yi allying da su. Sai aka ce to ku kuma kar ku zama ally ɗin wanda ya ally da maƙiyinku. Wannan situation ne da daga baya ya wuce, ya zama yanzu ba makama ɗin ainihin typhoid, Haibar ɗin ma ba ta, Najran kuma an sasanta da ita. Saboda haka wannan ayin kenan ba san ko kaɗan wrong fassara ne a ce a lokacin mutum ya fassara shi da cewa "Don't take them for friend". Ba abin da yake nufi ba kenan. Ya kamata ka ga situation da ake magana a kai. To har wallahi rana mai kamata gobe, har wala wata rana ce, har wala mu kuma ranar wani biki na daban, shine kuma randa shi Amirul Mu'minin da family ɗinsu su ma suka yi wani sadaukarwa. Sadaukarwan a kimansa na monetary value may be little, amma sacrifice ɗin is much. Shine inda suka yi azumi, suka zauna za su yi buɗe baki, suka zauna za su yi buɗe baki, sai mai bara ya kwankwasa musu ƙofa. Sai aka ce sai Imam Ali ya tattara sufura ɗin da yake akan sufura, shine me ake ce masa sufura, me ake ce masa sufura, kyallen da akan shimfiɗa adina a zuba abinci, a ci abinci an sai ya tattara gaba ɗaya da burodin da ko me ma lokacin ya miƙa ma shi wannan almajir. Sai suka zama ranan sun kwana ba tare da sun azumi, sun ci gaba da azumi babu buɗe baki. Buɗe baki muke ce masa ko shi ne babu breaking fast kenan, wato sai suka sha ruwa kawai. Da following da suka sake azumi, za su sun zauna za su ci abinci kenan. Sai kuma shi kuma wannan na farko wanda ya fara zuwa miskini ne aka ce mishi miskini, wato ma'ana poor person. Sai na biyu kuma yatim, maraya, wanda shi bai da iyaye, shi kuma sai ya zo shi ma sai ya masu ya roƙe su ko suna da abinci, sai shi ma aka tattara aka bashi. To sai kuma rana ta uku sai wani asir, shine kaman Mary bata ce ko prisoner, shi ma sai ya zo nan, shi ma kaman test ne Allah ya masu. Sai kuma suka sake, sai ya zama kwana 3 a jere suna azumi a ba su ci abinci. In za su ci abinci sai a roƙe su, sai su miƙa. Duk family din kuma ya hada da shi Ali da matarsa Fatima yar manzo Allah da ƴaƴansa Hassan da Husaini da yarinyan gidansu ma'aikacin su sunan ta Fudda. To su sai da ta kai mu sun kanjame saboda yunwa na kwana 3 a jere. To aka ce ainihin wannan aiki nasu Allah ya gode har ya saukar musu da ma'ida daga sama.
Kamar shigen wanda aka saukar ma Annabi Isa. Muna da sura sunanta Ma'ida. Ma'ida yana nufin table spread, table da aka jera abinci. Kamar yadda dai aka jera abinci nan, an jera abinci aka ci, to shikenan aka jera abinci, aka saukar musu da ma'ida daga sama, wato abincin aljanna kenan, suka ci a wannan dare saboda sadaukarwar. Har aya ta sauka tana yaba musu cewa su ne suka ciyar da miskini da yatim da asir, suka ce mun yi muku ne saboda Allah, ba domin godiya ba ko kuma don ku biya mu ba. To shi ma wannan aiki ne wanda yake ya cancanci shi ma, kamar yadda sadaukarwar Annabi Ibrahim na yankaɗa, shi ma a bikinsa a tuna da cewa waɗansu mutane sun fifita wasu akan kansu. Na'am, kana da bukatan abinci, kana jin yunwa, amma ga wani ya fi ka jin yunwa, sai ka fifita shi ka bashi, kai ka hakura. Wannan sadaukarwa ne wanda Allah ya yaba akan shi ne ainihin ya saukar da ayoyi yake nuna musu, ayi musu alƙawarin aljanna saboda wannan aiki. In duk wa'annan abin da nake faɗa, abin da yake nufi in an lura shine ainihin ka sadaukar don wani, ka sadaukar don wani. Kuma wannan shine ainihin koyarwar dukkanin annabawa waɗanda suke sadaukarwa domin wasu. Mu yanzu mishkilolin da muka samu kanmu a ciki, kowa kansa yake so ne. Na san ta magana bara ne wannan magana ko bara wancan ne, ya bara wancan ne na kawo wata magana har aka na wata kalma da ni ne coining ɗinta da Hausa, na ce mata ninanci, egocentrism kenan. Ninanci, ni ni ni, kowa ni ni. Ga abinci ba zai isa kowa ba, wa zai ci? Ni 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 ni. Ga riga ba yawa, wa ne zai sa saura? Ni ni ni. Ana sanyi yanzu, ga rigan sanyi ba yawa, wa zai sa? Ni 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 ni. Ga gidaje ba yawa, wa zai shiga saura su tsaya a waje? Ni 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 ni. Ninanci ke gudanar da ƙasar nan, kowa kansa kawai. Saura, the rest part, they say let them go to hell, it's none of my business. Wallahi wasu suna faɗin hakan. Don ni ina tsare a prison ɗin Port Harcourt, na ga wani abu haka nan, ana ba da abinci, ana measuring abincin, har ma nan a arewa suna ce mashi laba. Laba ma'ana pound. Kowane prisoner ana auna abincinsa fa pound ne. Inda za a baka pound ɗin garin rogo ba ka iya cinyewa ba, amma kowane prisoner haka za a auna mashi. Suna karɓan full measure ne, sai ma an sa sikeli. Har lokacin suna amfani da tsohon sikeli irin da wanda akan riƙa zuba kaya ana tura wayansu duwatsu. To shi suke amfani da shi, sai sun ɗauka full. Amma ana gama awo, har da wani washe wayman wayin, an gama wayin za ka ga ana fita da abincin buhu buhu, katan katan na kifi duk ana waje da shi, jarka jarka na manja duk ana waje da shi, duk a jika a siya na wani kaza, na wani kaza, duk a fita. Sai ya zama a wurin mun a idan mu ya inda prisoner yake mutuwa saboda yunwa, alhali an karɓi shi ɗinsa. To wani warder a nan prison ɗin wanda ya shahara yanzu, kila ban sani ba, kila ya mutu ko yana da rai, don ko lokacin ya manyanta, wani mutumin Bini, sunan shi Obaseki, amma suna ce mishi Law there. Ya ko da ce zai kan ce "The law is there, the law is there", sai ana ce mishi "The law is there", sai zama sunan ce masa daga law is there, sai ma sunansa Law there kawai za su. So wasu masu ba su iya faɗa, sai ce Law there, sai zama sunansa kawai Law there. Ko na san yi wannan maganan ba sharri nake masa ba, ya faru ne wannan da kunni na ji shi yana faɗi, yace "I don't care, prisoner can die as long as ni zan ci." Su ɗabi abincin su fita da shi. Ko shi mai cewa the law is there, the law ba shi says kai in ka ci abincin prisoner sata kai, don na prisoner. Don an taɓa yin wani mutum wanda duk suka ƙi shi, ni ban gan shi ba a gidan prison ɗin. Suna ce masa shi kuma wani sun ce mutumin Plateau ne. Ne sunansa ko ya kila in tuna da sunansa, ni ba mu zauna da shi ba. Kila in tuna da sunan mutum, dun ba mu zauna da shi ba. Na je na sami labarinsa ne, an ce mutumin Plateau ne. To da ya je ya riƙe prison ɗin, to shi sai ya hana a fita da komi, sai ya zama su fursunoni suna ci suna ƙoshi. To aka ce wata rana ma saboda tsoron shi da suke yi, wani warder ya taɓa ɗaukan abin nan, soyayyun kifaye da an soya da manja, da ya gan shi sai ya buɗe hulansa ya saka.
To da yake ainihin an soya kenan da ɗan zafi haka. To shi kenan, na kasa tuna da sunan mutumin nan, amma zan tuna da sunansa tun suna yawan faɗin sunan mutumin. Sai manjan ya shiga gangarowa haka, sai ce a'a, wada yana sweating mai. Ya ɗaga hulan sai ga kifaye su tsaya, ya ce a mayar kicin. To ainihin su fursunoni sun yi murna, amma sauran duk su ji daɗin zaman sa, saboda ainihin shi ya tsaya kan cewa za a yi gaskiya ne. To wannan irin wannan mentality ɗin mutanenmu na cewa kawai mutum shi kansa kawai ya sani, kawai kansa, kai, kai, kai. To sai aka rasa wasu wane ne za su sadaukar, domin kowa ne zai ce gaskiyan abin da kake faɗi gaskiya ne, amma akwai haɗari. Don na san a lokacin daidai wannan lokacin ina prison ɗin Enugu, na zo a prison ɗin Enugu har na fara rubuta littafi, littafin da bai ga hasken rana ba, saboda reference na da ɗan wahala. Title ɗin littafin shine Mission of Man on Earth, based on wata lecture da na saba yi ne, amma wannan na yi rubutu ne tsakanin magana da rubutu, rubutun na yana ɗan tsawo. To sai shi wai mai riƙe da kurkukun, wani mutumin irin Ika Ibo ɗin nan, shi wannan na riƙe suke sunansa Akibi. Akibi sai ya ce yana son ya ga abin da nake rubuta, sai na ɗauka na bashi. Bayan da ya karanta, of course Akibi Kirista ne, ya karanta, ya karanta, sai ya ce a kira ni. Ya zama ni kujera muka zauna, ce kaki, wannan abin da ka rubuta gaskiya ne, amma lallai akwai haɗari, domin akan wannan mutane ba ƙyale ka za su yi ba. Shi to haka gaskiya so, amma ce gaskiya ne wallahi abin da ka faɗi. Mutum ga abin da ya kawo shi a doron ƙasa, amma ko wani abu daban yake. Ya ce amma wannan ba mutane ba zan za su yarda da abin da kake faɗa ba. Na ce haka na al'amarin yake. Wanda suka saba jin na ba da lecture akan Mission of Mind sun saba gani, amma shi na rubutun ya fi. Amma ban sami yadda zan iya rubutu ya kamata. Ka san ya kamata mutum ya zama da access to library. Akwai library a prison, amma waɗansu tsofaffin littattafai ne tun lokacin colonialist. Ko da ke na ka karanta waɗansu wanda suka ɗan amfani ne, amma dai ba zai za su taimaka man kan rubutun littafi ba. Duk ina dogara da ideas ɗina ne kawai, ba reference a lokacin, kuma zai wahala kai rubutu ba reference. To sai zama dai akwai rubutun da har yanzu script ɗin na nan, amma bai ga hasken rana ba. Ban san ko lokaci ko da wani zai transcribing ko da lecture ɗin ya fidda shi, don an wayoyin da suka transcribing ɗin lecture na Mission of Man on the Earth ya zama kamar littafi, amma shi na rubutun da ya fi. To shi ne ke ga wato kenan batun sadaukarwa wanda ke shi ne saƙon annabawa. To shi ne fa da a ce sadaukar wannan za ka yi ne kawai ka sami yabo na duniya, domin a kowane society ana girmama gwaraza, ana girmama gwarzo. Gwarzo akan girmama shi. Asa akwai lokacin da wannan Colin Powell yana ministan harkokin waje ne ko na mu ya ce mashi minista, suna ce mai secretary of state ko ma menene yake nufi, duk ɗaya ne dai, mu dai ministan harkokin waje ne dai na United States of America, ya tafi Lebanon. To suna ta cewa Hezbollah, Hezbollah ɗin, Hezbollah suna government inside government, kaza kaza. To amma lokacin shi ya iya faɗin wannan a gaban Prime Minister Rafik Hariri, amma da ya je wajen shi Lamin Lahoud, wanda shi Kirista ne, shi shugaban ƙasa, ya kasa faɗan wannan magana. Sai yana cewa eh, ya za a ƙyale government kuma ta bar wata gwamnati, kaza kaza, wannan mene? Sai shi Lahoud ya ce masa kowace society tana girmama gwarzonta, kuma wannan culture ɗin every society ne, including United States, kuma na san kuna girmama gwarzonku. To mu a nan Lebanon, Hezbollah su ne gwarazanmu. Saboda mai mutanen nan spirit ɗin sadaukarwa, sadaukarwa. Na taɓa jin shi Sayyid Nasrallah yana wata magana, ya ce a Isra'il mace takan sai da gwalagwalanta da wa'yansu karikitanta masu tsada, ta je ta kai bribe a cire ɗanta a fagen fama kar ya kwama da 'yan Hezbollah. Amma su, ya ce muku a Hezbollah mace tana ba da ce ma ɗanta je ka kai yaƙi ko ka yi shahada domin ka haskaka fuskata gobe kiyama. To kun ga inda aka bambanta kenan. Wannan yana son ya rayu, wannan ko shi ma yana son rayuwa, amma ya fifita wata rayuwa.
Yawa, saka nan su suka zama gwaraza ga al'ummansu. Yanzu in ka sami Kirista ɗan Lebanon kuka tattauna da shi, shi zai fi baka labarin Hezbollah fiye da wani. Zai fi baka labarin ce a ai lalle su da sun san da ba dun su ba da ba ma Lebanon sam. Duk masu Isra'il sun ce mistake ne ma da aka yi Lebanon tun asali, ita shurabin Isra'il mistake, kun ba mistake bane. Sun lokacin da suka yi sun ɗauka sun sami Ali ne, abin ne ya birkice masu. To yanzu muka zo nan ga society ɗinmu da muke zaune, mu mun rasa masu sadaukarwa ne, saboda kowa yana cewa ni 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 ni, har sai lokacin da muka fara tunanin kai kafin ni. Wannan na sai yana da wahala, amma shine koyarwar da annabawa suka yi mana, su ne kuma koyarwar da Ahlul Bait suka yi mana. An ce Imam Hassan ya ji mahaifiyarsa sai da Fatima da Zara tana addu'a, sai ji tana ta roƙa ma Allah ya ba wa makwabta kaza, ya ma makwabta kaza. Sai ta ce, ya ce, ya mama, ya umma, na ji kina ta addu'a amma ba jiki makanki ba, sai kina yin ma makwabta ne. Sai ta ce aljar thumma dar, aljar thumma dar, makwabci kafin gida, ka fara da makwabcinka tukunna kafin kai. Wannan yana da wahala, amma wannan yin wannan in ma za a yi, ai za a sami suna a duniya. Ba kan gado yanzu muna karanta na wani cin abincin da na muka yana, na taɓa kawo labarin wani tatsuniyan Chinese, ba tatsuniya ba, ya auku ne na Chinese, na wanda yake ci mutane ta hanyar ƙona gonarsa. In kun tuna da wannan labarin, wanda ainihin wani tsoho ne, in su sake maimaita magana, wani tsoho ne a China, wannan an yi ne ba tatsuniya ba ce, yana da gona alkama, kuma an lokacin gab da girbi, to sai ainihin suna bakin ruwa ne akan tudu, sai ruwan teku ya ja, sai mutane suka ta mamakin jan ruwan teku din, sai suka gangara suna kala da fannin ruwa ne, amma kuma kaga inda teku ya koma can baya. Sai ya faɗa ce ina mutane, aka ce ai teku ya ja baya, yanzu mutane ga can. Sai duba sai ga duk mutanen ƙauyen su sun je ƙasa suna kallon abin al'ajabi, inda yake ruwa yanzu ya zama yashi. To shi kuma tsoho ne, yana da experience, ya san abin da wannan yake nufi. Sai ce mai jikansa, kawo mini wuta, irin torch ɗin nan da sai cinna ma gonar alkamansa wuta. Sai ku gonar alkama yana bi yana cincin wuta, sai da ko ina ya kama bi, sai suka o gonan baba wani shi mutumin kirki ne ba, gashi ta kama da wuta. Sai suka dawo a gurin suna kashe wuta, sai suka sami shi, ya kai wutan ta kama, ce shi je shi ya kunna da kansa. Sai suna ta mamaki, suka je suna ƙoƙarin su kashe wutan a gobaran wutan, duk gaba ɗaya suka dawo suna nan, sai suka ji boom, ruwan na tekun ya dawo yadda ki ƙarshen mountain ɗin da suna nan a gefen ruwan duk da sun tafi. To shi ya ƙona gonansa don ya ceci mutanensa. Nan suka fahimci hikima ɗin. To irin wannan shi zai ce to a sauran mutanen da su don wasu sun bar gidajensu da ke kusa da bakin ruwa, ruwa ya tafi da shi, duk sun zo kashe mishi gobara. Ya ce da gidan gona da sauransu a sami accommodation, kowa ne ya sami inda zai tsuguna. Din farko cikin farkon yamma ne kafin daga baya suka gano ashe shi wannan tsoho ga abi ya cece su. To yannan misali, wannan ma misali ne kamar na tatsuniyar Bell the Cat da sauransu. Abinda muke cewa a taƙaice shine al'umman nan da muke zaune a ciki tana bukatan masu sadaukarwa, kuma in suka sadaukar, sadaukar wannan ba kawai yabo za su samu a nan duniya ba. Don an ce bature kan yi abu don a yaba mashi ko ya suna ya bar suna yawa. To ba suna kawai za su samu ba, sunan sai wanzu ba, a'a, a wajen Allah shine ma ladan aljanna. Gobe ladan ka na aljanna na ladan sadaukarwan kai. Saboda haka shine ɗaukakan duniya, shine ɗaukakan lahira. Ganin cewa mun san ba nan muka zo mu rayu dindindin ba. To a nan duniya ma, amma ba ka yarda da lahira ba, a nan ma duniya gwaraza ana girmama su, ana kuma girmama jikokin gwaraza. Shi za ka ga yanzu kullum muke muna ta tuna sacrifices ɗin da wasu suka yi. To mu ma mu riƙa lura da cewa wani sacrifice mu ma za mu yi. Yawa, na san ba kowa ne dole dole sai ya yi sacrifice ba, in kalilan suka yi ya wadatar. Dalilin ya samu society na ta zauna yadda ta zauna, saboda kalilan din sun ƙi su yi ne, kowa ya ce nafsi nafsi, kaina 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 kaina. Shine nan kawai sai ya zama in kuma muka tafi haka nan haka nan, kullum za mu dinga ganin abubuwa suna da lalacewa. Don yanzu mutum duk ɗan Najeriya, duk wanda ke mustawan shekaru yanzu Banda yara ƙanana wanda su ba su san wannan ba, amma duk wanda ya san 60s ko ya san 50s, ya san 50s, ya san 60s, ya san 70s, ya san 80s, ya san me ke faruwa, ya san cewa ana koma baya. Sai ya ce a ai ba haka ake a yanzu muna bayar mu labari 60s, 70s, sai su ta mamaki, sai wani ha aka yi haka nan a nan a haka, wai da ya fi yanzu. Don Allah ina ake wannan banda wannan al'umma, wai da tafi yanzu ko ina ci gaba ake banda wajen mu, mu ci baya muke ribas, ka san kuma yadda ribas yake yafi gudu, a guje ake koma ba. Ko yanzu mun koma 1930 ban sani ba, don yanzu ci baya muke. To a taƙaice saƙon da muke cewa shine ya kamata kowannen mu ya ga wani mene zai sadaukar, mene zai sadaukar wannan ninan cin ya bar mu. Kowa ne tunanin cewa ya zai yi, wace gudunmuwa zai bayar wajen ceton al'ummansa, kuma ya bayar da gwargwadon abin da zai bayar. Insha Allah wannan al'umma ba za ta ci gaba da zama a yadda take ba. Amma ba mu ko wani albishir, insha Allah ko mutum ya sadaukar ko ma kada ya sadaukar, wannan al'umma ba za ta ci gaba da zama yadda take ba. Wasu za su sadaukar, sai dai a yi baka, wato sai ya zama an yi amma kai ba gudunmuwanka, amma dai za a yi, don in ba mu yi ba wasu za su yi, wasu nan ko su zama 'ya'yanmu ko wasu mutane. Amma wani abu guda very clear shine ba mutanen wasu ƙasa ne za su zo su yi mana ba, ba kuma mala'iku ne za su sauko daga sama su zo su yi mana ba, ba kuma aljannu ne za su yi mana ba. Ba sa rai akai cewa mafitan mu wai daga waje ne, sam ba wani mutu wata ƙasar da za su zo su fice ku, ku ne masu sadaukarwa ku fidda kanku. Amma insha Allahu azim da yardan Allah za a sami sauyi a wannan al'umma, ba za mu zauna a cikin halin da muke ciki ba.